Muhajirun da ansar aka yi rigima, muhajirun suka ce su ba da shugaba, ansar suka ce to me kawo wannan magana? Alhali gashi na ya faɗa, ya ce ainihin wato muftaradallahu alal muhajirin wal ansar, ba ma su ba, wa alal tabi'ina lahum bi ihsani, cewa da muhajirai da ansar da duk wanda ya yi musu kyakkyawan biyayya, wanda ya biyo ta farkin su kyautatawa, to duk dai ainihin wato kenan Ali ne shugaba. Wa alal badi wal hadir, na nesa da na kusa, wa alal ajami wal arabi, da wanda ba balarabi ba da balarabi, wal hur wal mamluk, ɗa da bawa, was sagir wal kabir, da ƙarami da babba, wa alal abyad wal aswad, wa ala kulli muwahhidin madin hukmuhu jaizun qawluhu nafizun amruhu. Don me kaɗaita Allah da Allah, to Ali ne jagoransa. A gani madin hukmuhu, kuma duk hukuncin da Ali yayi to ya zartu akan mutum, in dai shi mutum muwahhidi ne. In kuma mushriki ne to shikenan ya saba ma Ali ne abin da ya ga dama. To saboda haka ya ce ainihin wato jaizun qawlu nafizun amruhu, duk umarninsa kuma mai zartuwa ne. Mal'unun man khalafahu, marhumun man tabi'ahu, mu'minun man saddaqahu, faqad ghafara Allahu lahu wa liman sami'a minhu wa ata'a lahu.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Kaga wata magana mai nauyin gaske, fiye halitta ya ce tsinanne ne wanda ya saba mishi, wanda ya saba wannan umarni tsinanne ne. A gani mal'unun man khalafahu, kuma ya ce marhumun man tabi'ahu, Allah ya yi rahama ga wanda ya bi Imam. A gani Allah ta'ala ya sa mu a cikin su. Ya ce mu'minun man saddaqahu, wanda ya gaskata Imam Ali akan matsayinsa da kan umarninsa da kan azantuttukansa, to wannan mumini ne. Faqad ghafara Allahu lahu. A gani saboda haka Allah ta'ala ya gafarta masa, wani man sami'a minhu, da wanda ya saurare shi wa tsawo ya da'a zuwa gare shi. Ma'asharun nas, innahu akhiru maqamin aqumuhu fi hadha al-mashhad, fasma'u wa ati'u wa anqadu bi amri rabbikum. Yace wannan shine bigire na ƙarshe, lokaci na ƙarshe wanda zan tsaya tare da ku a irin wannan yanayi. Saboda haka ku saurari Ubangiji, umarnin Ubangiji, kuma ku yi biyayya. Fa inna Allah azza wa jalla huwa maulakum wa ilahukum, thumma min dunihi Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam waliyukum alqa'im al-mukhatib lakum. Ku sani Allah ta'ala shi ne ubangijin, sannan kuma bayan shi, bayan Allah ta'ala, to ya ambaci kanshi, ya halitta ya ambaci kanshi, ya ce shi wannan wanda ya kasance al-mukhatib lahu, ya ce shi da yake muku huɗu ba yake magana da ku, shi ne daga Allah sai shi. Thumma min ba'di Aliyun waliyukum wa imamukum bi amri rabbikum. Yace sannan bayan shi ne ya halitta, to fa sai Ali shine jagoran ku, limamin ku, bisa umarnin ubangijin ku. Kasantuwar Imam Ali jagora ga al'umma ba umarnin da ya halitta ba ne, ba ra'ayinsa ba ne, umarni ne daga Allah ta'ala. An lura? To ko da ma misali ba umarni ne daga Allah ta'ala ba, fiye halitta ne ya faɗa, ai ya wadatar. Ya wadatar. A gani? Wani ma ba fiye halitta ba, wanda ya kasance jama'a suke ganin kimansa, in ya faɗi magana ya ce ku bi wani, ba an gama ba? Ko ba lura ba? Wani ma bai ma faɗa ba, kawai ishara ne za a fahimci cewa yana son a bi wani, shi kenan zance ya ƙare. Ka duba tarihi ya sha faruwa. Ka duba tarihi ya sha faruwa. Daidai a jamhuriyar musulunci me ya faru? Imam Khomeini yana kallon talabijin kamar muka yadda muka gani ko? Lokacin Sayyid Khamenei shi ne shugaban ƙasa, ya je Majalisar Ɗinkin Duniya, sai yana bayanin irin zaluncin da ƙasashen yamma suka yi ma Iran. To sai shi Imam yake cewa kai, amma wannan zai dace ya zama jagora. Shi wannan ya kare haƙƙin mutane, zai dace ya zama shi kenan. Imam na rasuwa, dama labari ya ɗan fara bazuwa, su mutane kalilan iyalan Imam wanda suke kallon talabijin tare da shi wannan magana, to sun faɗa cewa Imam ya faɗi kaza dangane da Imam Khamenei, Sayyid Khamenei. To shi kenan.